Kuma yana nuna mana wata ka'ida ita ma muhimmiya: babu ruwan shiriya da ƙungiya. Ina fatan mun fahimta, babu ruwan shiriya da ƙungiya. Na za a iya cewa jama'a kaza sun fi kusa da gaskiya, amma gaskiya tana da alaƙa da ɗaiɗaiku ne kawai. Kar ka ɗauka dan kana ƙungiya kaza ka zama ɗan aljanna, ɗan ƙungiya kaza ba ɗan aljanna ba ne. A'a, ya ka bi Allah, ya ka bauta wa Allah, ya ka tsaya a tare da umarnin Allah, ya ka guji hanin Allah, shine ma'auninka na samun yardan Allah. Ina fatan mun fahimci wannan. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati, ba jama'atan ba, ba hizban ba, ba ta'ifatan ba, fardan, kai kadai zaka zo, daga kai sai aikinka. Ya kake tsakaninka da Allah? Yadda kake tsakaninka da Allah shine mafitanka ranar tashin kiyama. Da haka zaka iya samun mutane da su suna ƙungiya A, ɗaya ya tsira, ɗaya bai tsira ba. Ga wasu a ƙungiya B, ɗaya ya tsira, ɗaya bai tsira ba. Ga wasu a ƙungiya C, ɗaya ya tsira, ɗaya bai tsira ba, gwargwadon yadda suka kyautata nufan Allah. Kuma waɗannan wanda suka tsiran daga mabambantan ƙungiyoyi, to su ne alfirqatun najiya da hadisi ya bamu labari ko: tafarraqat yahudu ila 71 firqa, wa iftaraqat nasara ila 72 firqa, wastaftariqu ummati ila 73 firqatan ko kulluha fi an-nari, aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam, illa wahida, wahidatun. To wannan wahidatun din ba ƙungiya bace, ba hizba ne, ba ta'ifa bane, ɗaiɗaikun mutane ne daga mabambantan ɗa'ifofi, amma dai su ne majority, su ne majority, su ne mafi yawa, saboda al'ummar manzon Allah al'umma ce marhuma, mafi yawan su 'yan aljanna ne, mafi yawan su 'yan aljanna, ɗaiɗaiku ne saɓanin haka. Duk mutanen da suka ga wani azzalumi yana zalunci, suka bar shi cikin zaluncin sai ya ci gaba da zalunci, to wannan zai ya kusa ya zama dalilin halakan su gaba ɗaya. Wato ba dalili bane ka ce ai Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum, saboda kawai ni zan ji da kaina, ba ruwana, ko mutum ya bata ko ya shirya, ba zan kira shi zuwa ga Allah ba. A'a, ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi, alaikum anfusakum, ku duba khasatu anfusikum. Kada ku ce ai iyayenmu ga abin da suke kai ko kakanninmu ga abin da suke kai, dole mu zama kai. A'a, ka duba kai kanka. Kuma shi wanda ya wuce dan ya ɓace, ɓacewansa dan yana kakanka ko kakan kakanka, ɓacewansa ba zai cutar da kai ba in kai ka shiryu. Saboda haka ayan tana ci gaba da bayani ne na siyaƙin abin da ake magana. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. To ya ayyuha alladhina amanu alaikum anfusakum, ku ji da kawunanku, kar ku ce ai tun daga iyayenmu abin da suke kai dole mu zauna. A'a, ku tsaya akan gaskiya.